Wanda yake mai girma, ma'ana kai tasbihi don tsarkake Allah. To wannan a taƙaice shine abin da ya shafi ayoyin suratul Haqqa. Kai sai za mu shiga cikin suratul Ma'arij, wadda ita ce sura ta 70 cikin jerin surorin Alqur'ani. Suratul Ma'arij kuma sura ce makkiya, tana kunshe da ayoyi 44. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba mu ikon fahimtar daidai na cikin ayoyinta. Sai Allah ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا.
Bayan bismillah, Ubangiji ce: sa'ala sa'ilun bi azabin waqi. Lafazin sa'ala qira'a biyu ce a kanta. Akwai qira'ar sa'ala sa'ilun bi azabin waqi, qira'ar Nafi' da kuma Abdullah ibn Amir. Akwai kuma sa'ala sa'ilun bi azabin waqi, wanda ita ce qira'ar jumhur. Idan muka ɗauki qira'ar sa'ala sa'ilun bi azabin waqi, ma'anarta mai tambaya yayi tambaya dangane da azaba mai aukuwa lil kafirina, da kafirai. Laysa lahu dafi, ita wannan azaba ba ta da mai tsare ta. Lokacin da Allah ya so ya azabci kafirai da ita, ba wanda ya isa ya kare, ba wanda ya isa ya tsare. Min Allah, daga Ubangiji take ita azabar. Bil ma'arij, ma'abutin darajoji. Al ma'arij bi ma'ana ad-darajat, Ubangiji ma'abutin darajoji, ko kuma al-fawadil, ma'abutin falala bayan falala, shine al ma'arij. Wadanda suka ce a'a, bil ma'arij ana nufin al ma'arij ila sama, matattakala ta zuwa sama wanda mala'iku ke amfani da ita idan dan adam baya gani, don saboda zuwa sama ko kuma dawowa. Wannan su ne al ma'arij. Mallakar wannan matattakala din a hannun Ubangiji. An fahimta ko? Bil ma'arij. To wannan idan mun ɗauki wato kalmar sa'ala a matsayin tambaya, sa'ala sa'ilun, mai tambaya yayi tambaya, bi azabin waqi. To a nan gurin suke cewa lafazin sa'ala an yi masa abin da ake kira tadmin a cikin larabci. Me tadmin? Shine a tusa wa fi'ili ma'anar wani fi'ili daban, fa yata'adda bima yata'adda bihi zalika al-fi'l. Yanzu lafazin su'al ai yata'adda bi nafsihi ne ko yata'adda bil harf? Sa'alahu yas'aluhu, fa rabbika lanas'alannahum ajma'ina. Ina fata an fahimta. Sa'alahu kaza, sa'ala fulanun fulanan masalan, kaga duk ya ta'adda ne bi nafsihi, bayan ta'adda bil ba. Amma zaka ce sa'ala sa'ilun bi azabin a madadin sa'ala sa'ilun azaban waqi'. Ina fatan kun fahimta. Kaga nan ta'adda bil ba. To nan gurin an yi masa tadmin kenan. Abinda ake kira tadmin a cikin larabci, wani fi'ili sai ka ba shi ma'anar wani fi'ili, sai yi aiki irin aikin da wancan fi'ilin ke yi, sai yi ta'addi da irin abin da wancan fi'ilin ke yin ta'addi da shi. Shi ne suka ce ma'anan sa'ala ai ista'jala, ista'jala musta'jilun bi azabin waqi. Kaga ko Allah ce wa yasta'jilunaka bil azabi, kaga yasta'jiluna ta'addi bi maza? Bil ba. Da haka a nan gurin su'al ko kuma fi'ilin sa'ala wa tummina ma'ana ista'jala. Wato tadmini kuma yana da muhimmanci sanin sa cikin harshen larabci. Akwai littattafai da waɗansu suka yi akan tadmini kadai, saboda zai taimaka ma wajen fassarar alqur'ani, kamar ainihin yashrabu biha ibadullahi yufajjiruna tafjira, tare da yashrabu yashrabu kaga yana ta'adda bil ba ko bil ba, amma dan ne yana ta'adda bi nafsihi, amma a nan gurin sai aka yi ta'adda bil ba, yashrabu biha ibadullahi. Ina fata an fahimta. A sai kenan an yi tadmini kenan, an yi masa tadmini na at-tarwiya, yurawwa biha ibadullahi. Ina fata an fahimta. Ala kulli hal tadmini kenan. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi, wani mai gaggawa ya nemi a gaggauto masa da azaba, azabar da ke aukuwa akan kafirai. Wa yasta'jilunaka bil azab. An fahimta ko? Su wannan masu gaggawar su ne suka rinka cewa rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab. Su suka rinka cewa allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw itina bi azabin alim. Wa yasta'jilunaka bil azab wa lawla ajalun musamman لجاءهم العذاب ولا يأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيط بالكافرين. هذا استعجال ne aka bai wa ma'anan sa'ala. Mun fahimci wannan ku?
To wannan a wannan idan a wannan kira'ar kenan, amma in dan mun ɗauki ma'anan sala sa'ilun bi azabin waqi, to a nan gurin akwai wajibi guda biyu na tafsiri. Ko dai mu ɗauka sala sa'ilun daidai ki da sa'ala sa'ilun, dan a cikin Laraba akwai wanda suke cewa sala ya salu, kamar nama ya namu, khafa ya khafu, suna nufin daidai ke da sa'ala yas'alu. A cikin Qurayshawa akwai masu wannan harshen sala sa'ilun, ba wani bambanci, da ya tambaya yayi tambaya, sai zan to sala ni an kaza, ya tambaye ni game da kaza, ya salu ni an kaza, yana tambaya ta kaza, daidai ka ce yas'alu ni, amma sai ka ce ya salu ni, asaluhu an kaza, bi ma'ana as'aluhu an kaza. Ina fata an fahimta. To a nan gurin sai zanto sala da sa'ala duk ma'anar su a cikin harshen Larabci. Wani daga cikin suna cewa sa'ala sami talaqa izra'atani sallama li wa qad ji'tu mami bi nukri. Wai matan ka guda biyu sai sun nemi saki gaba ɗaya lokacin da sai ya talauce, da yana da kuɗi ba tambaye shi ba, kaga sai ce sala sami talaka a madadin ne sa'ala sami talaka. Ina fata an fahimta. Izra'atani sallama li wa qad ji'tu mami bi nukri. Wannan mun ɗauke shi a wannan kenan. Wajen na biyu shine suka ce sala daga as-sayalan, gudanar abu, sala yasilu kenan. Sala fi madi yasilu, wato fi mudari sayalan sai zanto mazdarin kalmar kenan, wanda yake nuna gudanar abu. Ina fata an fahimta. Gudanar abu ko gudanar ruwa, sala al-ma'u bi ma'ana gudanar ruwa. Kaga nan ne sala sa'ilun, to wanda suka dace wannan ma'anar sai suka ce sa'ilun ɗin nan wani wadi ne a cikin wutar jahannama wanda zai gudana bi azabin da wata azaba waqi wanda za ta auku lil kafirin akan kafirai. An fahimta ko? Ko wanne kuka ɗauka za ga yayi, sai dai ma'ana ta farko da ma'ana ta biyu ya fi kusa da juna. An fahimta ko? Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi' min Allah dhil ma'arij. Wannan azaba daga wajen Ubangiji take, dhil ma'arij, ko kace ma abucin falala, ko kace ma abucin darajoji, ko kace ma abucin al ma'arij allati yas'adu biha al mala'ikatu ila sama. Ta'ruju al mala'ikatu war ruhu ilayhi. Ubangiji ne wanda mala'iku suke hawa matattakala, war ruhu tare da mala'ika Jibril, ilaihi zuwa ga shi Allah din. Wato daga nan kasa in sun zartar da abin da suka gama za su taka su taka har su hau sama ilaihi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wannan nuna Allah yana ina kenan? Yana sama. Da ta ce ilaihi yas'adu kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u wal ladina yamkuruna sayyi'ati lahum azabun shadid wa makru ulaika huwa yabur. Waɗannan suna ayoyi da suke nuna uluwul lahi. Waɗancan kuma da muke ta magana a kai shekara ana ta abin nan, wanda suke nuna istiwa'ul lahi. Kaga al-uluwu daban, istiwa'i kuma daban. Kowanne sai ka tabbatar da shi, duk wanda ka kore a matsayinsa kamar ka kore wata aqida ta cikin aqidar musulunci. Fi yawmin kana miqdaruhu, a cikin wani yini wanda gurgudan tsawonsa 50,000 sanatin, wato zai kai shekara 50,000. Shi wannan yini da mala'iku ke takawa daga kasa zuwa sama wajen Allah, fi yawmin cikin wani yini miqdaruhu 50,000 sana. To a nan malamai sun yi saɓani wani yini ne da ake nufin miqdaruhu 50,000 sana, sannan me ake nufi da yawan din, shin ana nufin yini? An bayyana ko? Akwai malaman tafsirin da suka ce abin da ake nufi da yawan a nan gurin shine umrul dunya kulluha, wato shekarun duniya gaba ɗaya tun daga lokacin halitta ta zuwa ƙarshe shekara 50,000, 50,000 sana, shekara 50,000. Ina ba kun fahimta. Tun daga farkon lokacin da aka halicci duniya zuwa lokacin da za a tafi kiyama, wannan lokacin shine 50,000 sana. Haka wasan suka ce. Da aka ce yawmin ana nufin ba yau da ma'anar yini ba, a'a a umr a shekarun duniya gaba ɗaya 50,000 sana. Abin hawa mai wanda ya fi kowanne saukin tafiya zai shekara 50,000 yana yi. Amma ka ga mala'iku su je su dawo, su je su dawo, su je su dawo. Ina fata an fahimta. 50,000 sana kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a 50,000 sana shine yini daga cikin yini ranar tashin kiyama. Waɗannan zantuka guda uku su suka fi shahara a ƙarƙashin wannan aya. Wannan na ukun kuma shine yafi ƙarfi wanda malamai suka fi faɗa. In ban manta ba Abdullahi da Abbas ma akan sai cewa yinin ranar tashin kiyama shine 50,000 sana. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Ina fata an fahimta. Kar ku manta cewa lokacin da muke cikin suratul Hajj da kuma cikin suratul Sajda mun kalla alaka tsakanin wannan aya da ayoyi guda biyu da ke cikin suratul Hajj da ɗaya da ke da kuma da ke cikin suratul Sajda. Da cikin suratul Sajda wa yasta'jilunaka bil azab wa lan yukhlifa Allah wa'ada wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Ta cikin suratul Sajda wannan suratul Hajj kenan. Ta cikin suratul Sajda yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. Sai wannan cikin suratul Ma'arij Ta'ruju al-mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. A suratul Hajj an ce shekara 1000, suratul sajda ma an ce shekara 1000, a nan aka ce shekara 50,000. Haka akwai bambanci, lissafin ba zai haɗu ba a ce ɗaya ne tsakanin 1000 da 50,000, duk ɗaya ne, ba zai yi ba. Ina fata an fahimta. To idan ba kuma ta ba, mun faɗi wajahin da malamai ke haɗawa, amma an san lokaci wajahi ɗaya muka faɗa. Wajahin da malamai ke haɗa ayar shi ne, sai ka ce ayar da ke cikin suratul Hajj, wa yastajilunaka bil azabi wa lan yukhlifa Allahu wa'da wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Yinin da aka ce kamar shekara 1000 ne a kirgen ku, shine yini da ke cikin yini guda shida Allah da Allah ya halitta sama da kasa, da yake khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin. Kowane yini ɗaya cikin wannan yini guda shida da Allah ya halitta sammai da ƙasa a ciki ya kai shekara 1000 a kirgen ku na duniyar. Dan ya ce wa inna yawman inda rabbika, shi fa suka ce wancan yinin nan wurin sa da shi Allah ba ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kamar shekara 50,000 a lissafin ku. Amma yinin da ke cikin suratul sajda, yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun, suka ce yana magana ne akan tsawon tafiyar da mala'iku suke yi lokacin da Allah ya aiko su daga sama su zo ƙasa, kuma su tashi daga ƙasa su koma. Ba a yini suke zuwa su koma ba, ya ta'aqabu fikum mala'ikatun bil-layli wa mala'ikatun bin-nahar, kaga a yini suke zuwa su koma. To wannan tafiyar inda ku ne za ku yi ta da kayan sufurin da ya fi kowanne masauki cikin kayan sufurin ku, da sai kun yi shekara 1000 a kirgin ku. Ina da ta fahimta, tsawon latar sama zuwa nan ƙasa sai an yi shekara 1000 ana yi. To amma 50,000 sana kuma shine ranar tashin kiyama ke. Ina da ta fahimta, kaga wancan daban, wannan daban. Wannan shine abin da na faɗa a wancan lokaci. Abu na biyu wanda ban faɗi a wancan lokacin ba, suna ƙarawa wajen aljamu baina hadhihi al-ayat, shine sai su ce da kai da wancan na cikin suratul Hajj din, da na cikin suratul sujada din, da na cikin suratul ma'arij, duk yana magana ne kan tashin kiyama. Ina fata an fahimta. Amma tashin kiyama mutane za su samu kansu a cikin yanayi daban-daban. An gane ko? Waɗansu yinin zai zama gajere a wajensu, waɗansu zai yi tsawo, waɗansu zai kai matuƙar tsawo ma, ya danganta gwargwadon imanin mutum da kyakkyawan aikinsa ko gwargwadon kafircinsa da bijirewarsa. Ina fata an fahimta. Da rana ce wadda take mai tsawo akan kafirai, wa kana yawman alal kafirina asira, fa zalika yawma idin yawmun asirun alal kafirina ghayru yasir. Kaga mawahalcin yini ne, da haka babu mamaki waɗansu kamar shekara 1000 za su gansu a kirgin su, waɗansu kafiran ma za su gansu kamar shekara 50,000, amma a wannan lokacin tunumin mu ne suna cikin gidan aljanna. Ina fata an fahimta. To wannan sun ce duk gaba ɗaya na magana ne akan yini guda ɗaya. To wannan bai shi abin da ban faɗa ba a wancan lokaci. Ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Sai Allah ya
فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما.
Ubangiji shi da manzon Allah, fasbir, ka yi haƙuri, sabran jamila, haƙuri wanda yake kyakkyawa. Idan an ce haƙuri kyakkyawa, shine hakurin da babu raki a cikin sa. Kar bayan ka yi haƙuri ka zo kana kuka ko kana kai kuka. In ka haƙuri ba maganin kai kuka daga baya. Shine as-sabrul jamil. Kamar yadda aka ce da shi fasfahi safhal jamil, kai afwa, afwa kyakkyawa. Kyakkyawar afwa ita ce wanda kaya ce ba ka nufin ɗaukan fansa nan gaba. Kamar yadda aka ce wa hajruhum hajran jamila, ka kaurace musu kyakkyawar kauracewa, ka kaurace musu ba ka nufin kuma daga baya ka cutar da su. To duka waɗannan ayoyi, fasfahi safhal jamil, fasbir sabran jamila, wa hajruhum hajran jamila, malamai suka ce duk an shafe su ne da ayoyi da suke maganar jihadi. Domin bayan an riga an saukar da ayoyin jihadi ba maganar annabi ya haƙuri, kafirai suna cin mutuncin addini. An gane ko? Dole sai an ladabtar da su. Waɗansu malaman suka ce an shafe wani ɓangare na ayoyin, ba a shafe su duka ba. An shafe wani ɓangare wato wajen mu'amalantar kafirai, amma ba a shafe sauran ɓangare ba wajen mu'amalantar mummunai. Domin mummunai waɗanda musamman waɗanda suke da ƙarancin ilimi na addinin musulunci, in ka tashi mu'amala da sunan ma dole sai manzo Allah ya yi. Nan ma fasbir sabran jamila tana wa ajrun ajran jamila yana, fasbir sabral jamil yana. Ina da an fahimta. Waɗansu ma suka ce ko da su kafiran ba duka ba, domin idan ko mummune kuka zanto ɗan tsirari ne a ƙasa, ba ku da yawa, ba ku da ƙarfi, kafirai sun yi tanadin da ya fi nasu.
To a nan gurin fasbir sabran jamila za ta muku aiki kafin ku yi tanadi. Za ku yi haƙuri ne ba wai dan saboda shi kenan kun ƙyale Allah ya isa ba, a'a kuna shiri daga ƙasa bayan kun suka to ga wani sabarin jamila kuma shi kenan. Faqatul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuduhum wa asruhum wa qa'udu lahum kull marsad fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Allah ke fasbir sabran jamila, kai haƙuri kyakkyawan haƙuri. Innahum yarawnahu ba'ida, su kafirai yarawnahu suna ganin yin ranar tashin kiyama ba'idan manisanci ne, ba zai yiwu ba. Wa narahu qariba, mu ko muna ganin shi makusanci ne inji Allah. Wa ma amru sa'ati illa kalamhul basari aw huwa aqrab, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Al'amarin kiyama kamar kin tawar ido ne in Allah ya ga dama. Yawma takunu sama'u tunatar da su ranar da sama za ta kasance kan muhuli, wato ainihin kamar narkakken mai wajen rashin kwari, wajen rashin ƙarfi, babu an kafin mutamasuka mai a lokacin yana takide, ba a riga an narkar da shi ba, yana riƙe da juna ba. Bayan an narkar da shi ya ji zafin rana ko wuta ba zai saki juna ba, to haka sama ma za ta saki juna ta ɗaiɗaice, shine kalmuhuli kenan. Kamar da waɗansu malamai suka ce, waɗansu suka ce kamar dalma da aka narkar da ita, wato tagulla da aka narkar da ita saboda zafin wuta. Wa takunu jibalu, manyan manyan duwatsu za su kasance kal'ihni, wato kamar auduga wadda an fitar da ƙwallon da ke cikin ta, ita ce al'ihim kenan. Kaga za ta zanto ba ta da nauyi kenan. Wala yas'alu hamimun hamima, a wannan rana ba wani masoyi da zai tambaya ina masoyin sa yake, ba wani aboki da zai tambaya ina abokin sa yake. Yau mai firru mar'u min akhihi, ranar da mutum zai gudu ma ya bar iyaye, ya bar waye, ya bar waye, ina zai tambaya abokinsa kuma, ina zan tambaye wani nashi. Wala yas'alu hamimun hamima kenan. Sallallahu
يبصرونه يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.
Yubassarunahum, za a nuna musu su. Su ake nuna za a nuna musu su, wato su mummune za a nuna musu kafirai, ko su kafirai za a nuna musu mummune, za su ga juna, ko su abokane za a nuna musu abokanansu. Kowa zai ga kowa, amma ba za ka tambaye shi ko ya taimake ko na ba. Mace za ta ga miji, ba za ta ce taimaka mata ba, miji zai ga mace, ba zai ce taimaka musu ba, kowa na ta kansa yana nafsu nafsu. Ita ce ran tashin kiyama, nan miji kan ce da mata, taimake ni masoyiyata, nawa khairin ya karanta ko kamar ƙwaya na huta, ba ni ko da kamar ƙwaya in dan samu hutu domin aikinsa bai kira ba. Ko ta ce da mijinta, dubi mun zama da babu aiki, mun yi daɗaɗan jawabi, kaga an yi awon hisabi alkhairi na ba zai yawa ba, kaga yanzu ina da kaya, taimaka mini ko na baya, ko da ɗani ko da ƙwaya. Bai da ko duk abin ko ya buwaya a tsayin su ba za su samuwa ba, ba wanda zai bayar. Yubasaruna ma ba da zai abu. Yawaddu al-mujrimu, kafiri zai gurici, zai fatan law yastadi min azabi yawmi idin, ina ma a ce ya fanci kansa daga azabar wannan yini, bi banihi, ta hanyar bayar da 'ya'yansa. Haka kafiri zai burin ina ma a ce ya ba da 'ya'yansa a ƙyale shi kar a masa azaba. Wa sahibatihi, ya bayar da matarsa, wa akhihi, da dan uwansa wa ko kani, wa fasilatihi, ya bayar da dukkan dangin gidansa, fasila dangi allati tuwihi, waɗanda suke ba su kariya a nan duniya. Zai guri ina ma ya ba da dukkan waɗannan gaba ɗaya a ƙyale shi kar a masa azaba. Ka duba fa, ya ba da ɗa, ya ba da mace, ya ba da ƴan uwa, ya ba da komai nashi. Lafazin fasila yana nufin dangi, saboda su matakai na zamantakewar larabawa wato matakai ne guda shida. Na farko akwai sha'ab, na biyu akwai kabila, na uku akwai imara, sannan akwai alfakhzu, sannan akwai albatnu, sannan akwai alfasila. Ba guda shida ba kenan. Idan an ce sha'ab ya ƙunshi kabilu da yawa, kamar yanzu nan Najeriya gaba ɗayan ta sha'ab ta ƙunshi Kanuri, ta ƙunshi Shuwa, ta ƙunshi Fulani, ta ƙunshi Hausawa, Yarbawa, Inyamurai, kaga sha'ab kenan na zamantakewar jama'a. Daga nan sai kabila. Kabila kuma shine wani babban yare wanda a cikinsa akwai rassa ƙananan yaruka.
Ina fata an fahimta. Kamar yanzu ko da Kano da akwai daban-daban nan gurin na dama na ina ne da sauransu. Sannan kuma ko da Hausawa akwai na Sokoto, akwai na Kano, akwai na abin nan, wani na jin Hausa wani, amma wani ba zai iya yin Hausar wani ba. To kaga wannan kabila kenan. Ina fata an fahimta. To ƙarƙashin kowace kabila ne ake samun imara. Ina ta irin rabo na cikin gida ke shine imara. Kuma ƙarƙashin kowace imara ne sai a samu fakh, ƙarƙashin kowane fakh sai a samu batn, ƙarƙashin kowane batn sai a samu fasila. Shi ne fasila kamar gidan wali, kai babban wali a gida kana da yaya, kila kana da kani shi ma yana can gefe guda yana da ƴaƴansa yana da danginsa. Gidanka fasila ne, can gidan ma fasila ne. To kaga da ƴan nan gidan da ƴan can gidan wato sun zama fasil ne su duka. Domin da baban can gidan da baban can gidan da baban can gidan duk baban su ɗaya, ko ba haka ba? To wannan fasilin ne su kuma. Yayin da ya zanto baban baban can gidan da baban baban can gidan baban su ɗaya, kuma can gidan sun zama fasil kenan. Da haka nan har aje abin yana ƙara girma, aje imara, aje kabila, fasila dai shine ta ƙarshe. To ta ko da dangi su waye mafi kusa kenan, wanda kabila ta haɗa ku ko wanda imara ta haɗa ku ko wanda fasil ko batul ko fasila? Fasila. Shi yasa ko su mutum ya zama sai ya bayar da su ya huta. Wa fasilati allati tu'wi. Ina fata an fahimta. Wa man fil ardi jami'an, kai ina ma ya bayar da duk wanda ke ban kasa a matsayin fansa, thumma yunjihi, dan dai hakan ya samar da shi daga azabar Allah. Allah ce kalla, ba haka ba ne. Ya'ya, dukiya, dangi na kusa na nesa ba za su yi maka amfani ba. Inna halaza, lalle wuta ce sai ya shige ta. Nazza'atan lishawa, ita mai kwaye wato fatar kai, ashawa fatu na kawunan dan adam, wato zafin ta idan ta ɗakin sai aka sai ta kwaye fatar ta gaba ɗaya, sannan sai a sake mayar masa da fata. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Tad'u man adbara, da kanta wuta take magana. Ka taba jin a nan gidan duniya wuta ta magana? Amma wutan lahira tad'u za ta rinka kiran man adbara, duk wanda ya juya baya a nan ana masa wazi yaki, wa tawalla ya kawar da kai, wa jama'a ya tara dukiya, fa au'a ya taskance ta kulle ya hana hakkin Allah ce. To a ranar wuta za ta kira da babban murya, ina wani batun zakka baka fitar ba zo, ina wani ka dan fitar da kaɗan ka bayar da ka bayar da sauran ba. Tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa au'a, ya tara ya taskance. A nan tarawar taskancewa ba a zargin mutum dan ya ajiye kuɗi kaɗai, sai in ya zanto ya ajiye bai fitar da haƙƙi ba. Shi yasa ko da kan da aka yi magana cikin Alqur'ani, allazina yaknuzuna adh-dhahaba wal fiddata, ba a kiran dukiya da suna kan sai in mai ita bai bayar da haƙƙin Allah ba. Amma komin yawan dukiya in mai ita ya bayar da haƙƙin Allah ba kan ba ce ba ta kai a mata azaba ba ke. Amma komai kankantar ta, mu ɗauka cewa miqdarin zakka naira 83,000 ne, sai kake da 83,000 da suka shekara sai baka fitar ba, wannan dukiyar ta zama kan. Ranar tashin kiyama za a jinkita ta su zanto kumurci, babban maciji irin mai kora din, maciji mai kora kuma shi ne kowanne dafi. Za ta zo ta zarge wuyan mutum gaba ɗaya, sannan ta tale bakinsa, leɓen sama ya sama, na ƙasa kuma ya ƙasa, ya rinka sakar mutum yana mai tsarki yana cewa ana kan zuka ana maluka, ni ne dukiyarka da kake fitar da haƙƙin Allah ne. Aka da akwai aiki, jama'a ba aiki ba. Ya taskance ya kulle bai fitar da haƙƙin Allah, bai taimakawa ga jayuwa, bai taimaka addinin musulunci ba. Abin da kai da bakin ciki shine waɗanda ba musulmi ba a garin su in sun samu kuɗi su gina asibiti, su gina gidan marayu, wani ya zo ya buɗe account ya sa scholarship, yara su je su karatu, wanda zai karanta medicine, wanda zai karanta engineering, wanda zai karanta waye, wanda zai karanta waye. Amma mu musulmi a garin musulmi ba za iya yi. Daidai da magudanar ruwa sai ƙofar gidansa kawai zai, amma ba zai ta unguwa ba sai ruwa wanda zai samu wucewa kare rusu gidan talakawa da damuna. Daidai da cibiyar koyon sana'a, idan ma ba za ka biya mutane kuɗi ba, kai wata cibiya ta koyon sana'a, wanda yake son kafinta ya zo koya, wanda yake son aikin wanda ya zo koya, wanda yake son gyaran lantarki ya zo koya, wanda yake son yayi kaza, ka ɗauki malamai ka biya. Wannan sadaka jariya zai zame maka a cikin rayuwarka. Sadaka jariya bayan mutuwar ka da shekaru aru aru na dana kawai cikin kabarinka. A mutane ba su da zuciyar wannan. Sai dai mutum ya canza mota, sai dai mutum ya canza gida, sai dai ya canza fentin gida, ya canza fentin mota, ya yi wane ne, ya yi waye, ya canza mata, komai canzawa aiki. Kawai shi kenan sai ya samu kuɗi, ba zai taimaka bayan Allah. Jama'a ba au'a kenan. Ya tara, ya fuskance, ya ɓoye. In kuna kuka a rinka yi tare da shi, ko ma ya fi ku kuka, ko kana da kai. To Allah na ganin kowa wallahi, inna rabbaka labil mirsad. Yana jiran kowa, mutum zai gama komai ya je can. Ai ita inda kiyama take da garari baka isa ka kauce mata ne ba mutum.
Idan ana aka yi juyin mulki, wata gwamnati su zo wata kasan ba za ku taka da ita ba, sai ka ratsa ka shiga caji. Shi kenan ka tafi gudun hijira, sai dai a rinka tattaunawa a shigo da kai ta hanyoyi na diplomasiya. Amma Allah ya rasa ina za ka je ka buya? Inna rabbaka labil mirsad, ina jiran kowa. Allah shi
إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين.
Ubangiji ce innal insana, lalle shi dan adam, khuliqa halu'an, an halicce shi tare da hala. Abinda ake nufi da hala shine ga kwaɗayi ga kuma ruwa. Matukar kwaɗayi yana son na hannun mutane, sannan kuma shi baya son ya bayar. Za a fassara hala din a ayoyi guda biyun baya. Idza massahu sharru jazua, idan wani sharri ya shafe shi, rashin lafiya ko ya samu faɗuwa a harkar kasuwa, ya so waɗansu kaya sun cije su fita da wuri ba, jazu'a ya yi taraki kenan ana jin sa, kai ai kasuwa ta yi kaza, ai kasuwa ta yi kaza, kasuwa ta dake mu. Wa idza massahu alkhayr, idan alheri ya shafe shi, manu'a sai ya hana, ya kame. Ba kowane ɗan kasuwa ba ne ba zai je kasuwa ta dake shi ce kai ai kasuwa yau ba daɗi, gobe kuma in ya samu riba ce kai ai alhamdulillah yau kan na ci riba. Za a ji kukan amma ba a jin godiyar. Kukan idan kasuwa na duka kowa sai kaji. Ina fata an fahimta. Wannan mai ya zauna nan, wannan ya zauna nan, kai ai kasuwa ba daɗi, amma da an samu alkhairi shi ba wanda zai ji. Ne za mu tsawon alkhairu man ba. Ba wanda baya shiga cikin wannan hali. Allah ce illal musallin, sai masallata. To wani irin masallata? Ko wani gama garin masallaci ga sun sufofin su za su.
الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم.
Su masallatan allazina hum ala salatihim da'imuna, su ne waɗanda ala salatihim bisa ga sallolinsu da'imuna, suna natsuwa a cikin su. Haka waɗansu malamai suka fassara addawam a nan gurin shine as-sukun, wato sun yi izina da hadisin manzon Allah da yake cewa la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi allazi la yajri. Al-ma'u da'im ruwan da yake a natsi baya gudu. To allazina ala salatihim da'imuna masu natsuwa cikin sallah kenan. An fahimta ko? Su ne kuma ake nufi cikin qad aflaha al-mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'una, da al-khushu'u da at-tuma'aninatu da ad-dawamu bi ma'anan wahid. Haka suka ce masu natsuwa cikin sallah. Fa idza tuma'antum fa aqimu salat inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Zance na ɗaya kenan. Zance na biyu suka ce da'imuna masu yi kullum kullum, masu dawwamar sallah din. Ba wai yau su yi gobe su ki ba, jibi su yi gata su ki ba, a'a suna yin sallah kullum kullum ba fashi. Sune allazina hum ala salatihim da'imuna. To wannan ma'anar kuma za mu hawa wata cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla, wa kana ahabbul amali ila Allah ma dawama alaihi sahibu. Wato aiki da Allah ya fi so shine aikin da mai shi ya dawwama ko da ɗan kaɗan ne. Wata bayar Allah ce ta zo ziyara wajen Aisha, sai manzon Allah ya ji ana ta ambatanta, ana cewa kai ai tana da yawan ibada, tana yin kaza, tana yin kaza, sai manzon Allah ya ji abin da yawa. Sai ce alaikum min al'amali ma tutiquna fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Wajen aiki ku rinka ɗaukan ɗan kaɗan wanda za ku iya sama da mai yawa. Allah baya kosa ya kuma ku kosa. Yace to aikin da Allah ya fi so shine aikin da baya zo da wani akai. Ma'ana da kace kullum sai na yi izu 15 na alqur'ani, amma yau kai, gobe kai, jibi kai, sai kuma za ka kasa yi. To gara ka ɗauki izu biyu biyu babu fashi, ya fi ka ɗauki izu 15 wata rana kai wata rana kai. Aikin da aka fi dawwama kai shi Allah ya fi so, ba aikin da za a yi wata rana a ki ba. To kaga a nan idan muka rada adwamuha da ko ma dawama alaihi al-abdu ko ma dawama alaihi sahibu, zai zanto da'imuna masu bi dawama kan Allah. Ina ba ta fahimta. To gaskiya wannan ma'anar ta fi kusa sama da wancan. Alladina hum ala salatihim da'imun walladina fi amwalihim, su ne waɗanda a cikin dukiyoyinsu haqqun ma'lum, akwai wani haƙƙi sananne. Wannan haƙƙi sananne sawa'un zakka ne ko ba zakka ba ne ba, dukkan haƙƙi na wajibi a cikin dukiyarsu da yake sananne suna yi. Idan zakka ce kaga dama haqqun ma'lum ne, Idan ciyar da iyayensa ne waɗanda sun gajiya, kaga haqqun ma'lum ne. Ciyar da matansa da ƴaƴansa dukkan su ne haqqun ma'lum ne. Taimakon dukkan wanda yake cikin halin kakani ka ba wanda zai masa sai kai shi ma haqqun ma'lum. Dan ba za a tuka kita akan zakka ba. Abinda za ba za mu tuka kita akan zakka ba, ayan nan tana cikin suratul ma'arij. Suratul ma'arij ko Makkiya ce, lokacin da ba a wajen zakka ba. A sai kenan a cikin dukiyoyin mutane ma akwai haƙƙi wanda zakka. Eh, idan Allah ba ku akwai haƙƙi a cikin wannan zakka, dan haƙƙin matarka wajibi ne, haƙƙin iyayenka wajibi ne, makwabcinka da ka tabbatar gashi an rubuta masa magani a asibiti, ko dai a je a sai maganin nan ko kuma akwai haɗarin zai iya rasa rayuwarsa, kuma kana da kuɗi, wajibi ne kai sai kai rai ba dole ne. Haƙƙun ma'lum ya shiga cikin dukiyarka ba raran dukiya ba shine ba a yadda ba, an ce ibda bi nafsika thumma bi man ta'ud. Amma abin da yake fudulul amwal, abin da yake fudulul amwal wanda bai shiga abincinka ba, bai shiga abincin matarka ba, bai shiga fitararka ba, bai shiga fitarar matarka ba, rara wanda sai dai ajiye a banki, to a cikin sa akwai haƙƙun ma'lum. Kaga ba kowa ya fahimci wannan ba, kowa na ganin in yi zakka a shekara shi kenan, zakar ma an kasa yi, ballantana sauran haƙƙun ma'lum. Sai akwai bayani gobe kiyama. Haqqun ma'lum din min lawa lisa'ili, ga wanda ya zo roƙa, wal mahrum da kuma al mahrum. To shi al mahrum wadan suka ce shi al mahrum wato shine mutumin da ko dai aka jarrabe shi da an yi masa fashi, ko an yi masa gobara, ko an yi ambaliyar ruwa, amfanin gonarsa gaba ɗaya ya zama al mahrum kenan. Ko ya tambaya ko bai tambaya ba za a bashi taimako. Shine al mahrum kenan, wato wanda aka haramtawa ko wanda aka kwacewa. Domin alhurma dan akwai alhurma lugawiyya, alharam yana zuwa da ma'anan alharam fi shari'a, alharam fi lugha. Kaga alharam a nan fi lugha ba fi shari'a ba, domin haramun a lugha wanda aka haramta shi, amma mahrum ma'ana almamnu wanda aka hana shi, ma'ana wanda Ubangiji ya jarrabe shi da rashi. Ina fata an fahimta. Waɗansu suka fassara al-mahrum cewa shine talakan da gashi talaka ne amma Ubangiji ya ba shi wadatar zuci sai da ba ya roƙon mutane. So ne ya hasabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bi simahum la yas'aluna an-nasa. Wannan shine al-mahrum kenan. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce ya ce laysa al-miskin alladhi tarudduhu al-luqma wal luqmatan. Ina fata fahimta. Walakin al-miskin alladhi la yajidu ghinan yughnihi wa la yuftaru lahu fa yutasaddaq alayhi. Abin da ke nufi miskin ba wanda zai ce allazi wahidun a ba su launa ɗin shi kenan ya tafi ya hakura ba. Allazi wahidun Allah da girma yake a ba su launa biyu ya hakura ba, ba wannan shine miskin ba. Miskin shine wanda yana samun abin amma ba ya wadatar sa. An ba shi albashi yake ririta wani kasuwanci dan kaɗan a kasuwa ba ne ya fita da cikin talakawa. Zai zanto ga wani yana da jari na naira 50,000, yana da jari na naira 60,000, yana da irin harkarsa ko wata trader ko wani abu, ga wani ya fita daga cikin talakawa, yana cikin wacce ya zaka, amma ba a ganewa a ba su. To Allah ce idan ka tashi ba mai roƙo kuɗi zaka ba ba da zalama, a'a, har wancan wanda bai roƙa ba shi ma sai ka bashi. Lisa'il wal ma'ruf. An gane ko? To sai Allah ce
والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Wallazina yusaddiquna bi yawmiddin su ne ko masu gaskatawa bi yawmiddin da ranar sakamako. Addinu ana nufin hisab, ranar sakamako, ranar tashin kiyama kenan. Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun su ne min azabi rabbihim dangane da azabar ubangijin su mushfiquna, suna masu tsorata da firgita. Da sun jan ambaci jahannama suna tsorata, in suna aikin sako ko su gaba ɗaya ko su rage, in suna sakaci da wajibi za su ci gaba da yi. Min azabi rabbihim mushfiqun. Inna azaba rabbihim ghayru ma'mun. Lalle azabar ubangijin su ba a bar amincewa bace. An gane ko? Ba a bar mutum ya aminta ba ne da yake riƙa ganin ya tsira dan yana wata ibada, dan yana wani ayyuka. Azaba ka zo ka ce ka tsira, kai kana ganin ka tudun mun tsira. Kai ƙoƙarin kauce mata har zuwa lokacin da Allah zai karɓi rayuwarka. Wallazina hum li furujihim hafizun, kuma su ne waɗanda suke tsare farajin su.
Tsare farji, ba sa bayar da al'aurar su wani ya gani. Ma'ana irin abin da ake na fitsarin kan titi dinan ko bayan gida akan titi, duk mutum mai mutunci na gari baya yin wannan. Dan ba a yadda wani ya ga al'aurar ka ba sai matarka ko koyangarka, sai in ya zama larura a asibiti za ta yi maka magani ko operation, wannan kuma wani abu ne daban. Amma haka kawai dan kasancewar gadara, ai shi ma namiji ne dan uwana, sai ka je ka duka sa ga mutum kana fitsari, shi ma yana fitsari, wancan yana fitsari, ga gangoni a gaban ku. Wannan rashin kirki ne, rashin mutunci ne, baya cikin muru'a. Wannan yana cikin khawarimul muru'a, mutum ya bar al'aurarsa a waje ana gani. Tsare al'aura na biyu shine mutum ya kasance baya zina. An gane ko? Wallazina hum li furujihim hafizun kenan. Wannan ya shafi maza, ya shafi mata. Yadda ba shi halatta mata su bayyanar wa junan su tsiraici, haka ba shi halatta maza su bayyanar wa junan su tsiraici, sai in larura ta kama. To ka ko yara a makarantun sakandare za a ga cewa ko rufe ban ɗaki ba sai waɗansu ban ɗakunan ma babu murfi yayi. Sai ɗan mata biyu uku su shiga irin makarantun kwana ɗin nan su yi wanka, ba abin da ya dame su. A ko maza ma ɗan suke, ballantana kuma ka je waɗansu irin higher institute ko university da ana ganin irin waɗannan matsalolin. To wannan rashin kirki kenan, rashin mutunci kenan, rashin sanin ya kamata kenan. Mummuni na gari kare al'aurar sai ke ba yadda kowa ya gani. Manzon Allah ce da wani sahabi, ihfaz aurataka illa min zawjika aw ma malakat yaminuk. Yace tsare al'aurarka ka wanda ya gani sai matarka ko koyangarka wanda kai sadaka da ita, kar wanda ya gani ko namiji dan uwanka. Illa ala azwajihim, sai da matayen su, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da daman sai mallaka, fa innahum ghairu malumin. Sa'ilan nan su ba su zama abin zargi ba. Dan matarka ta ga al'aurarka, wannan babu laifi. Dan ku yangarka wanda kai sadaka da ita ta ga al'aurarka, babu laifi. Ma'aurata dan sun ga al'auran juna, wannan ba komai ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wanka da baho ɗaya shi da Ummu na Aisha. Tace wani lokacin har yakan yi ƙoƙarin riga na sa hannu ya ɗebo ruwa, ni kuma ina ce masa da'ani da'ani, ina ƙoƙarin in riga shi ɗebo wa, ƙyale ni ƙyale ni. Ina fata an fahimta. Yana ƙoƙarin riga ne ya ɗebo ruwa ya sa a jikinsa. Wannan hadisi na nan cikin Bukhari tabbatacce. Hadisin da ake cewa Aisha ta ce wallahi ma ra'aytuhu minni wa la ra'a ma ra'aytuhu minhu wa la ra'ahu minni, hadisi ne da ifi, bai da asali. Wanda yake cewa Aisha tace ba taba ganin tsiraicin Annabi ba, manzo Allah bai taba ganin tsiraicin ta, hadisi ne da ifi. Da wanda suka hujja dan suna so su ce ko da ma'aurata kar wanda ya ga al'auran ko wanda ko ba a haramta ba, gashi Allah ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sallatin
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Wannan duk cikin wanda ta wuce ce fa man tagawara a zalika, wanda ya nemi wara a zalika ko ma bayan haka, ma'ana ya nemi bayyana al'aurarsa ga wata wadda ba mace ba, ba ku yanga ba, ko ya nemi ɗauke sha'awarsa ta ƴa mace ga wata matar da ba matarsa ba, ba ku yanga ba, ko ta wata hanya daban ko da ba ta hanyar saduwa ba, fa ulaika humul adun, irin waɗannan su ne masu ƙetare iyakar Ubangiji. Da wannan aya ne Imam Shafi'i da waɗanda suka yi muwafaka da shi suka kafa hujja dangane da haramcin abin da ake kira al-istimna. Al-istimna shine mutum ya rinka wasa da gabansa har ya kasance mani ya fito masa saboda gorantaka ta dame shi, ko mace ta yi wasa da gabanta ko namiji ya yi wasa da gabansa har ya kasance mani ya fito wa mutum. Wannan haramun ne cikin addinin musulunci. Dan Allah ya fa mun ta gawara zalika fa ulaika humul adu. Salatin
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون.
Wallazina hum li amanatihim, su ne kuma dangane da amanoni da ke rataye da wuyansu, wa ahadihim, da alkawalulluka da suka ɗaukan wa mutane ko suka ɗauka tsakaninsu da Ubangiji kamar bakance, ra'una, duk suna tsarewa. Wato wannan sifa ce ta mummunan da duk ake magana ka zuwa kansu. Suna kiyaye amana, ba sa cin amanar mutane, amanar dukiya, amanar iyali, amanar ko da amanar zance wani ya baka, ya ce da Allah sirri ne, ina buƙata ka bani shawara kan abu kaza da nake so in yi, haramun ne ka je ka faɗa wa wani wannan, ka ci amanar sa. Amanar zance kanta, ballantana amanar dukiya. Ina ba ta fahimta. Amanar dukiya kamar yaron gida a cikin dukiyar ubangidansa amana ce. Idan ka ɗauki wani abu ko ka saci wani abu ba tare da ya sani ba, ba abin da kuka yi yarjejeniya da shi ba, sai Ubangiji ta Allah ya tsitsa ka ranar tashin kiyama ka biya. Ko ka biya a nan gidan duniya ka huta, ko ka nemi ya ma ka huta, ko kuma ka biya a lahira a ɗebi sauran ibadojinka da su za ka biya, ayyukan da kai na ladar da su za ka biya.
To haka duk kowace al'amura, ko jami'an gwamnati da dukiyar jama'a ke hannunsu a karamar hukuma ko a jiha ko a menene, ta kowace irin hanya mutum ya saci dukiyar jama'a, babu abin da zai yi tsira sai dai ko ya mayar, ko kuma wato ainihin ya nemi jama'a su yafe masa, ko kuma a ɗauka daga cikin ayyukansa ibada ranar tashin kiyama a biya, ta kowace irin hanya. Dan shedan na yaudarar mutane, sai mutum ya ɗauka cewa babu laifi idan ya sata ya je umara, ko in ya sata ya je aikin haji, ko in ya sata zai yi koko ko kunu a kai masallaci bayan Allah su shafi qara'uwar masakina, wai shikenan ya tsira. Wallahi tallahi baka tsira ba. A idan ka saci kuɗi na ka gina min masallaci, ni na faɗa maka buƙata ta yanzu ita ce masallaci, ko a waje ne sallah ba Allah ya karɓa ba? Ba ni mana in yi buƙata ta. Kuɗi na ne da aka ce ka inganta min ilimi, ko ka inganta min asibiti, ko ka inganta min titi, ko ka inganta min tsaro, kar ɗan fashi su hana ni sakat, su hana ni cin kasuwar Dambuwa cikin sukuni da kwanciyar hankali, su hana ni cin kasuwar ina ne ba zirga zirga, duk kuɗin aka ce kai mun wannan, wai sai ka je sai ka sace su, da ka sace su sai ka zo kai mun masallaci. Dan Allah duk inda ne sallah Allah bai karɓa ba. Kuma da a ce da ka ɗauka gaba ɗayan su baka rage komai ba, duk ka gine masallacin da su, to ba haka ba kai ba. Sai ka ɗauki kashi 1 cikin 100 ka gina masallaci, sauran kuma ka riƙe, kuma kana jira mu rinka maka addu'a. Addu'a ta gari sai ka san ba zai yi ba, ka san ba zai yi ba. Laifi dai mu ce Allah shirye ka, Allah ba ka ikon tuba, Allah gyara ka, Allah inganta ka, Allah sa ka yi kaza kaza kaza, ka gyaru ka tuba kafin ka mutu. Dan ba ma san Allah, ba ma fatan Ubangiji ya kama ka da fushin, so muke ka gyara daga nan. To amma dukkan mutumin da yake ji fitowa can gurin zai biya, ko shakka babu. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون. Sune waɗanda dangane da shaidar su qa'imuna, a tsaye suke wajen bayar da shaida. Duk abin da suka sani na gaskiya za su je kotu su faɗa, abin da suka sani na kuskuren wani za su je kotu su faɗa. Wa aqimu shahadata lillahi, haka Allah ce ku tsayar da shaida don Allah. Kuma wajen tsayar da shaida ba a son ka ji tsoron mutum don girman sa. Kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabina in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. Haka Ubangiji ta Allah ka tsayar da shaida don Allah. Kada wani mai kuɗi don saboda kuɗinsa ya sa ka je ka ɓoye wani abu don ya maka kwarjini. Kada wani talaka yayi ba daidai ba, wai kana jin tausayin sa, ai talaka ne, yanzu in nace ma yayi kila daure shi, ba da a daure shi. Bawan ka ne ko na Allah? Allah ne shi aka masa da laifin a daure shi, da kai da Allah ya fi jin tausayin sa. Allah ya fi jin tausayin sa tare da haka yake a daure shi. Allah ce in yakun ghaniyan aw faqiran, in wanda zaka shaida akan sa ya zanto mawadaci ne, aw faqiran ko ya zanto talaka ne, kaga mawadaci kila ya maka kwarjini, talaka kuma kila ka ji tausayin sa da yawa. Duk da haka ya ce Allahu aula bihima, Allah ya kamata ka kalla ba su ba. Ina fata mun fahimta. Fala tattabi'u hawa an ta'dilu, haka Allah ce. Wallazina hum bi salatihim qa'imun wallazina hum ala salatihim yuhafizuna, su ne wanda dangane da sallolin su suke tsarewa, yuhafizuna. Al-muhafaza ala salah shine yin ta a lokacin ta. Ulaika fi jannatin mukramun, to irin waɗannan suna cikin aljanna ababan girmamawa. Yanzu a nan sufofi nawa Allah ya ambata? Takwas. Sufofi takwas Allah ya lissafa, wanda duk ake buƙatar sallar ta zama daidai sai ya zama haka, to ta zama cikakkiyar sallah kenan. In mutum a wato aikin ba ƙarami ba ne ba, in mutum ne zanto akwai tangarda, kaga ba cikakkiyar sallah bace ba kenan, ga ta nan dai sama sama. Eh, tunda Allah ya ce gashi nan innal insana khuliqa halu'a idza massa sharru jazua wa idza massa alkhairu, ba wanda baya cikin idza massa alkhairu jazua, idza massa sharru jazu'an wa idza massa alkhairu manu'an, ba wanda baya cikin wannan illal musallina. To ba kuma kowane almusallina ba, sai allazina hum ala salatihim wallazina hum kaza wallazina hum wallazina hum wallazina hum har zuwa ƙarshen ulaika fi jannatin mukramuna. Sai mutum ya je duba ya ga wanne yake. Za ga an ambaci sallah a farko, an rufe da sallah a ƙarshe. An gane ko? Wallazina hum ala salatihim da'imuna wallazina hum ala salatihim yuhafizuna. Farko da'imuna, ƙarshe yuhafizuna. Kamar akwai maimai ko babu maimai, domin da'imuna waɗanda suke yi kullum kullum, yuhafizuna yi a kan lokaci. Domin ko kana yi kullum in baka yi kan lokacin ta ai ba ba, ko kana yi akan lokaci amma yau kai gobe biki kuma ai ba ba. Dole sai an samu guda biyu, akwai muhafaza akwai addawa.
Ad-dawam yi kullum kullum, al-muhafaza yi akan lokaci. Sai Allah ce.
فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
Fama lillazina kafaru, me ya samu waɗanda suka kafarta, qibalaka sai su fuskance ka muhti'ina suna gaggawa, kamar suna kwaɗayin sauraron abin da zaka faɗa musu, amma in ka faɗa sai su kiyarda. An yamini wa an shimali izin, za ga suna ƙungiya nan dama sai yan ƙungiya nan hagu. Izin jam'i na al'iza, iza kuma shine tawaga tawaga ko group group na mutane ko taro taro na mutane. Lokacin da manzon Allah ya ce ku zo ku saurara, duk za a taho, amma idan yana magana sai mutum uku su killace san wai kun ji ma abin da ya faɗa, sai mutum uku su yi nan gurin wai kun ji ma abin da ya faɗa. Shine anil yamin wa anil shimali izin. Ayatma'u kullu imri'in minhum, shin kowane ɗaya daga cikin su yana so ne an yi dukala jannata na'im, a shigar da shi aljanna ta ni'ima, haka bai aiki ba, bai imani ba, ba zai yi ba. Wadan suka ce qibalaka mutiin, suna gudu daga wurinka, ba wai suna fuskanto ka ba kenan. Idan manzon Allah na karanta Qur'ani sai su gudu, waɗannan su dama, waɗannan su hagu, shine an yamin wa an shimali idin kenan. Kamar da Allah yake cewa fama lahum an tazkirati muridin ka'annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Manzo Allah yana karatu guduwa suke, amma tare da haka wai suna fata saboda gori na zuci wa a shigar da su aljannan ni'ima. Allah ce kalla, ba haka ba ne ba, inna khalaqnahum mimma ya'lamun, lalle mun halicce su daga abin nan da suka sani, abin da suka sani wato dugun mani. Falyanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat tara'ib. Sun san cewa wannan ita ce mafarar su, wato ba kowa ba ne su dan suke girman kai in an faɗa musu gaskiya ba sa ji. Sai ce
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Fala uqsimu bi rabbil mashariqi, ina rantsuwa da ubangijin mahudar rana wal magharibi mafadarta, inna laqadiruna, lalle mu masu iko ne ala an nubaddila khairan minhum, bisa ga mu musanya waɗanda suka fi su alkhairi. Wa ma nahnu bimasbuqin, da dai mu ba mu zanto ababan gajiyawa ba, ba wanda za a gajiyar da mu ba ne inji Allah. In muna son mu canja waɗannan mutanen da waɗansu za mu yi haka din. Fadharhum yaqudu wa yal'abu, fadharhum ƙyale su, yaqudu su yi ta kukkutsawa cikin maganganu marasa daɗi, cikin maganganu na kafirci ko munafunci, wa yal'abu su yi ta wasa wanda zai shagaltar da su ya ɗauke musu hankali, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har ya zuwa lokacin da za su haɗu da yinin da ake masa alƙawarin sa, shine yinin ranar tashin kiyama. Yace
يوم يخرجون من الأجداث صراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Yawma yakhrujuna min al-ajdathi, tunatar da su ranar da za su fito daga cikin kaburbura. Al-ajdath jam'i na kalmar jadad, jadad shine al-qabr kenan. Fira'an suna da gaggawa, za su fito da sauri, ka annahum ila nusubin yufidun, kai ka ce wato yufiduna suna sauri ne ila nusubin, zuwa gumaka da suka saba bauta musu. An gane ko? Saboda duk lokacin da za su tafi bautar gumaka sauri suke yi, wannan na so ya riga wani saka gunkin a safiyar yau don ya kwashe albarkar kafin wani ya zo sai dai ya samu saura. Wannan na sauri yufiduna, to shi ake kwatanta musu wannan gaggawar wajen shafar gunki da neman albarka da gaggawar fitowarsu daga cikin kaburbura ranar tashin kiyama. Akwai qira'an ila nasbin yufidun, Nasb sai ya zanto shine dukkan wata alama da za a sa wadda za a ce a yi tsere, wanda ya riga zuwa wajen to shine na ɗaya kenan, shine nasb. Kamar a kafa wata tuta idan ana tsere da doki, duk wanda ya riga zuwa ya ɗauke tutar kaga yayi na ɗaya kenan, shine nasbin. Kai ka ce sauri suke ila nasbin, zuwa ga wata gaya ko zuwa ga wata makura ta tsere, yuquduna suna gaggawa. Khashi'atan absaruhum, gannan su sun sassauta su, ba sa iya ɗaga ido sama. Tarhaquhum billah, wato ƙasƙanci ya lulluɓe su. Zalika al-yawm alladhi kanu yu'adun, wannan shine yini wanda suka kasance ana musu alƙawarin sa, wato yinin ranar tashin kiyama kenan. Suratul Mu'min alaihi salam ita ce sura ta 71 cikin jerin surorin Alqur'ani daga sama, kuma sura ce wadda take makkiya, kuma tana da ayoyi 18. Za mu karanta ko da Fatiha ta ne kasance mun dan buɗe ta kafin daga baya mu shiga cikin ta. Ya Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.